أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وله البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, musamman wacce take hannun dama na, Malama Zainab, shugaban Women in Dawa na Azare Local Government Katagum Zone, da Malama Khadija Adam Abdullahi, Sunna TV, wanda ke take hannun haguna, da shugaban Women in Dawa na Gamawa, ina nufin Hajiya Altine, uwar amarya, amarya mai maganan siga wanda ba ta laifi, Aishatu Baffa, da mijinta wanda yake skeleton appearance a nan, Isa, ƙawayen amarya, iyayen amarya, dangin ango, dangin amarya, abokan arziki, 'yan uwa, midiyan da suke gabana, wanda suke sake mana sauti, da duk wanda suka kasance a cikin wannan kullum, ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin fara cewa komai, ina son ɗan ja hankali na minti 2 zuwa 3. Da kuka ganna a Gamawa, ba ku yi tunanin ga fatalwa ba? Ba ku yi tunanin ga fatalwa ba? Juwairiya dai shekaran jiya Laraba 15 ga watan Oktoba shekara ta 2025 aka fara yadawa a gari a social media cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki raina. Labari ya ci gaba da yaɗuwa, ya ci gaba da yaɗuwa har yau ɗin nan. Abin da nake so in ja mana hankali akai shine waɗanda suke yada wannan labarin sun yi gaggawa, saurin me suke yi? Ko an ƙi, ko an so, ko yanzu yanzu, ko an jima, ko gobe, ko jibi, ko mun daɗewan Juwairiya, wallahi billahi wata ranar Juwairiya dole a ji ta mutu. Haka ne? Abinda nake roƙon Allah subhanahu wataala ya sa Juwairiya ta yi kyakkyawan ƙarshe. Amma su sani sun zalunci mutane, domin zalunci ne wannan. Babana shekararsa 94 da ya kira ni, jikin shi yana ɓari kamar zai faɗi. Ya je sallan Juma'a, a sallan Juma'a aka gaya masa cewa na rasu. Ba su da haƙƙin gaya wa iyayena cewa ni Juwairiya na rasu. Idan na faɗi na mutu, akwai wanda suke da haƙƙin gaya wa iyayena cewa ni Juwairiya na rasu. Wannan kenan. Mutane da yawa sun suma saboda ni, musamman Aisha a Gabon ta suma zuwa da ni saboda ni. Wani bawan Allah a Qatar, suna nan da yawa. Ba a magana mutanen Saudi Arabia, ba a magana mutanen Nijar, ba a magana bayin Allah a Najeriya. Ku daina irin wannan jita-jita, wannan masifa ne da bala'i. Su wa'annan da suka yi wannan abun ba za su ɗauki gamman duniya, ba za su ɗauki gamman duniya su ɗora shi su zauna ba. Tunda muka wayi gari muka ga Annabi Adam alaihi salam baya nan, muka wayi gari muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai halitta ya bar duniya. Dukkan mun nan kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mu za mu ɗanɗani mutuwa wallahi. Saboda haka social media alkhairi ne aka kawo mana. Idan mun mai da shi alkhairi, mu musulantar da shi, mu zama mu da shi hanya wanda zai amfane mu duniya da lahira. Kar mu zama da hanyar social media wajen yada jita-jitai saboda neman followers ko kuma neman wani tashin hankali da hukuma. An ɗauki hotona da mota na accident sun fara ranar Laraba.
Akan an ɗauki hotona ne, wannan bai musu ba. An ba da labari cewa na tafi wani program a Kaduna, aka sake ɗaukan hotona da motoci wani iri, aka ɗauke wani gawa ana sawa a rami ana binnewa. Riban me za mu samu idan mun yi haka? An daɗe ana yi wa malamai haka, an daɗe ana yi wa bayin Allah haka. Wallahi billahi ku tsoron Allah, wallahi ku tsoron Allah. Ni Juwairiya ina gode muku a wani yanki na ɗan kaɗan da kuka tunatar da ni, ko ba komi kun tunatar da ni cewa ni gawa ce, wata ran zan mutu. Kun tunatar da ni cewa ko na ƙi ko na so zan mutu. Wannan ya sa mutane wanda ban zata ba ana min addu'an da ban zata ba. Allah ya saka wa bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abin da aka yi ya sake jawo hankali na, ya tunatar da ni cewa yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Ya tunatar da ni gyara halayya na, wanda nake yin daidai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani ladansa, wanda nake kuskure ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mun kurakurai na. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora mu akan daidai, ya raba mu da yin ba daidai ba. Musulmai ƴan uwan wani mu gaskiya gidan gaskiya, musamman mahaifin wannan yarinya Baffa, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya kai haske kabarinsa. Ubangiji rahama, Ubangiji ba ya jikan dukkan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, ya yarda kabarukan su, ya faɗa kabarukan su, ya haska kabarukan su. Mu kuma idan namu ya zo, ya rabbul izzati, muna roƙonka, muna kaskanta da ƙauna mu zuwa gare ka, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirari da hisabin ka ya rahmar rahim ya zulal wal ikram. Bayan Allah da muke cikin wannan hall ɗin yau, cikin iko Allah da ramsa kudurarsa, kwanan watan Oktoba yana 17 shekara ta 2025, wanda ya daidai da 25 Rabiu Sani shekara ta 1447, wanda a hijirar ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ina ƙara mana sallama, sallama 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan muka lura, wannan haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu, haɗuwa ce ta albarka, haɗuwa ce ta zumunci, haɗuwa ce ta kima, haɗuwa ce ta daraja. Tun ranar Talata muke Kaduna, yau daga Kaduna muka taso direct da ni da malama, direct daga Kaduna muke, ba dan komai ba, dan ganin mutuncin Malama Altine da darajarta da kimarta da martabarta a idona, dan auren 'yata Aishatu, dan kimar mutanen Gamawa a idona. Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya sa mu aurar da ƴaƴayenmu haka, mu kai su gidan auratayya muna alfahari, muna farin ciki. Aisha, cikin abin da nake so in ja hankalinki a kai, da sabbin amarya da za amare da za mu aurar, da waɗanda muke cikin auren, ina nufin tsaffi da yara, dukkan da muke cikin auren. Taken wannan wa'azi yau shine ki san kanki. Na ce me? Ban ji ba. Matan Gamawa, ban ji ba. Rashin sanin kanki yake daga cikin abin da yake sa ake kawo miki gulma kike yadda. Rashin sanin kanki yake sawa kike zina. Rashin sanin kanki yake sawa kike zuwa kije ki maɗigo. Rashin sanin kanki yake sa ki sata. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta mijin da aka baki aure. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta iyayenki. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta na gaba da ke, da kimar ki da darajar ki a matsayin ki na ya mace. Da kin san kanki, wallahi billahi ba za ki ba. Me ake nufi da sanin kai a matsayin ki na ya mace? Mace idan muka duba da farko lokacin jahiliya, a lokacin jahiliya mace ta kasance ba koman kowa ba. Mace ba ta gado, ba a ba ta sadaki, ba a aurar da ita ta hanyar kima da daraja da martaba. Mace a lokacin wulaƙantacciya ce, sai da ita ake yi. Idan ma ta yi wani laifi, aske mata gashin gira ake da gashin ya sa ta a rana. Mace idan tana haila, hailarta ba zai bari ta zauna a cikin mutane ba, ɗaukanta ake a kai ta jeji a wulaƙanta ta. Idan har namun jeji ma suka cinye ta, oho, babu abin da ya dame su a lokacin, saboda ba a ɗauki mace da daraja ba. Ana ɗaukan mace a lokacin jahiliya a binne su da rai, 'ya'ya mata, a jefa su a ramuka, a wulaƙanta su. Wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha dhallat wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib.
Yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A lokacin idan aka yi wa ɗa namiji albishir akan an haifa masa ya mace, misali yana zaune a cikin taro haka, fuskarsa sai ta turnike, ta yi baƙa ƙirin, ya ji baƙin ciki, ya ƙaurace daga cikin mutane. Yana faɗa a ransa, in ci gaba da wulaƙanta yarinyar nan da yadda aka saba, ko in ɗauke ta in je in binne ta, ko in wulaƙanta ta kamar yadda aka saba, ya kashe ta ko ya je ya wulaƙanta ta yadda aka saba. Allah subhanahu wataala ce wannan makoma yayi muni. Muka waye gari, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku gari daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Allah ya ce wanda ya fi ku a gabansa shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ashe wannan yana nufin cewa idan mace ta zama wulakantacciya, yau kin zo Allah ya taimake ki kika tashi a cikin musulmai da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashe gata aka miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai zama lauyan mata ranar gobe kiyama ga duk wanda ya taba mace ya wulaƙanta ta ya tozarta ta, shine lauyan mata ranar gobe kiyama. Mu duba mu gani a matsayin ki na ya mace, sai ya kira mace da ƴaƴan matar ƙarau, ya kira ta da special ƙarau, ya kira ki da special. Ke matan nan dukkan ki al'aura ce, sai fuskan ki da tafukan hannayenki. Wannan mace ya gaya wa maza yadda za su riƙe mu. Wannan mace sai ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da wasu amana ne a cikin gunanmu. Idan mu amana ne, harshen mu amana ne, abin da muke ji amana ne, al'auran mu amana ne, hannayen mu amana ne, kafafuwan mu amana ne. Sai aka gaya miki cewa iyaye su goya ki da mutunci da kima. Duk iyaye wanda Allah ya taimake su suka goya 'ya'ya mata su uku, suka musu tarbiyya, suka aurar da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba su aljanna. Me biyu me ɗaya ma bai bambanta ba da ikon Allah, matuƙar Allah ya baka. Wannan yana gaya miki ashe ke ɗin nan wata mace ce wanda Allah ya sanya ki kina da daraja da kima da martaba. Musulunci sai ya zo ya ce ba za a aure ki ba kwata-kwata sai an zaɓa miki miji na gari, an yi bincike akan wannan mijin, saboda baki kalan wahala ba, baki kalan lalacewa ba, baki kalan tozarci ba. Ke mace ce wanda kike da capacity, kike da kima, kike da daraja, kike da martaba, wanda za ki tsaya don ki reni al'umma. Educating a woman is educating the nation. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne. Wannan mace sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa. Ashe mace in ta san kanta da kimarta da darajarta, ba za ta je ta ɗauko wani ɗan iska sha-sha-sha ba, ta kawo shi ta ce shi ne uban 'ya'yanta, shi ne wanda zai yi mu'amala da ita, shi ne wanda za ta ƙara rayuwarta da shi. Ashe akwai tsari kafin ki ce za ki zo ki aure. Wannan mata da aka tsara miki rayuwa haka, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce zai tsaya miki, ashe ba za ki ba wa sallallahu alaihi wasallam kunya ba, ba za ki ba wa badaɗin Allah kunya ba. Ashe za ki so ya san kin yi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya san cewa ke mace ce wanda zai yi alfahari da kira nan gobe kiyama, ba koyi da Nasara ba, ba koyi da Yahudawa ba. Dole sai kin yi tsaka tsantsan da rayuwanki. In ko wannan taka tsantsan zaki da rayuwanki, ga mijin da aka ce ki aura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba a ba da aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Sai ya sake gaya mana ana auren mace ne don abubuwa guda huɗu. Ana auren mace don kyawunta, ana auren mace don danginta, ana auren mace don dukiyarta, ana auren mace don addini. Zai sake ja mana kunne game da addini. Shi yasa na faɗa ilimin ya mace ilimin al'umma ce. Ilimin nan ina magana ba wai fa ilimi da zaki ce boko kawai ba. So tarin yawa inda muke faɗi jarabawa, zaki zo ke ga Qur'ani izu 60 yana zaune. A Qur'ani izu 60 ko izu ɗaya baki haddace ba. A Qur'ani izu 60 baki iya sanin fassarar Alqur'ani mai girma ba. Kina nan a haka, sannan kina da boko, kina da digiri na farko, biyu, na uku, kina nan. Kin je boko ya koya miki lalata, Da kin san ilimin addini, kin san kanki, ke wace ce, kin tara kimar ki da darajar ki da martabar ki. Wallahi billahi duk inda aka kai ki za ki riƙa tunawa ta'budullaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bautata wa Allah kamar yana ganin ku. Idan ba ma ganin sa, to Allah yana ganin mu. Muna gane wannan? To lokacin da kika je a matsayin ki na ƴa mace, kika je kika zaɓa miji na ƙwarai, kika nema ilimin addinin nan, kika nema ilimin zamani, an baki wannan. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana talabul ilma walau bisin. Ya sake gaya mana talabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Neman ilimi farilla ne akan namiji da mace. Sai Allah ya tari tambaya ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda suka yi sani da wanda ba su sani ba za su yi daidai? Abadan ba za su taɓa yin daidai ba. Idan kuwa ba za su yi daidai ba, ilimin abubuwa ya kamata ki sani. Da farko a matsayin ki na ƴa mace dole ki koya. Na gaya muku cewa Allah ya ba mu amanoni ko? Amanan harshe, amanan ji, amanan gani, amanan waye. Idan kin nan me za ki gani da idan? Ki tabbatar da halal kike gani. Kar ki bari dan an fito da waya ki ci gaba da kallon haramu. Ki sani Allah yana cewa inna sama'a wal basar wal fu'adi kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, wallahi billahi dukkan su abin tambaya ne. Saboda haka a matsayin ki na wanda kika kwankwaɗe ilimin nan, idan ki da yake gani halal, duk lokacin da kika buɗe wayar ki, idan kika ga abin da ya haramta, ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki wuce ki nemi tsari daga Allah subhanahu wataala, ba ki tsaya ki sake kallon sa na biyu ba. Abin da ya biyo baya, ya kamata ki sani cewa ke ɗin nan kina da wani irin mahaifa a jikinki wanda zai riƙe amanan yaya, wanda ƴaƴan nan in baki mai da hankali ba za su kai ƙaran ki gaban Allah ranar gobe kiyama. Dole ki tsaftace shi, ki tsaya ki sani cewa bata kanki da yatsanki masifa ce, nemo abu ki lalata kanki da kanki a masifa ce. Ki sani mijinki yana so ya ganki da daraja da kima, sai ki fara dubawa harshen ki ne yake ambata. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku falaika hadha, mu kiyaye harshe. Harshe masifa ce. Bahaushe ya ce magana zaren bunu ce. Duk abin da kika fitar daga cikin harshen ki, ki rubuta ki aje, ba zai koma baya ba. Sai ki kiyaye me za ki faɗa ya zama alkhairi, me za ki faɗa ya zama sharri. Yanzu da muka gama maganar social media, muna gani za ki faɗa magana ko da malama Zainab idan zan yi, ko da malama Khadija idan zan buɗe bakin yi magana, ina taka tsantsan me zan gaya mata a matsayin ta na ƴar uwata mace. Idan na gaya mata ranta zai ɓaci, ba zan so in gaya mata ba. In ko na gaya mata na fahimci ranta ya ɓaci, in ko ya ba da haƙuri, tsugunnawa wada ba gajiyawa ba ne. Tun da kan ƙannanki a gida, kar ki ɗauka ke babba ce. Wallahi daga kan ƙannanki a gida in kika san cewa kin musu laifi, ki roƙe su. Tun a gida kina ganin baki da kafafa, ba kya jin kanki, sai kika kin saba da cewa kin san darajar mutum da kimarsa. Bayan yi magana ido, kunne me kike ji? Ke waƙa kike ji? Wannan kunnen, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akwai ni'imomi guda biyu wanda aka la'ane su, aka la'ane su. Duk ni'iman da aka bibiye shi da kiɗi da waƙa, Allah subhanahu wataala zai la'ana wannan. Yau gashi sai kika zo a matsayin ki na ya mace, saboda baki san wannan ba, baki san me ake nufi da jahannama ba, baki san me ake nufi da aljanna ba, duk wanda baki sani ba. Sai kika bari Yahudu da Nasara suka ɗebe ki, kika bi tashan su, kika bi bus ɗin su, kika bi motar su, aka je aka ɗebe ki a tashan na kwana, tashan da ba za ki yi amfani ba, aka zubar da ke a wurin saboda kawai kina son ki biki na kwana ɗaya, ki lalata bikinki, ki wulaƙanta bikinki. Kin zo kin zauna sai dai ki riƙa jin abin da ba zai amfanar da ke ba. Kunnen ki yana buƙatar ya ji alkhairi ba sharri ba. Kunnen ki yana buƙatar tsaro, kunnen ki yana buƙatar albarka, ki ji albarka. Ke kina ganin jin wa'azi ƙauyanci ne, kina ganin malamai su gaya miki ƙauyanci ne. Abin da ya fi burge ki shine ki je social media ana zagin malamai, ana wulaƙanta su, ana tozarta su. Iyayenki ne malaman nan, iyayenmu ne malaman nan. Idan aka tozarta su, wallahi baki san darajar addinin ki ba. Duk wanda zai zage su, ki ji har ke ma kina tofawa, ko da sun yi kuskure, ki sani cewa ajizai ne, tara ne su ma ba su cika goma ba, amma ki sani sun karanta da ke a kowane hanya, sun nema ilimin nan don su karanta da ke. Dole ki gyara wannan. Abin da ya biyo baya shine sai ki duba ki gani tafiya inda kike takawa, ina kike zuwa, ki kula da takunki, yaya kike tafiya a matsayin ki na ya mace. Ya mace tana buƙatar jazibiya, dole ki san kanki. Kina son ki aure, mijinki ya ganki da daraja da kima da martaba, ki masa magana ya ji eh yana ji daga muryar ya mace, ki masa taku ya ji eh mace ne take taku.
Ki masa jikinki, hannunki ya ji laushi, duk abin da zaki ya ji ke mace ce, dole sai kin gyara. Idan kika bara wannan magnetic force din mai suna jazibiya ya rabu da jikinki, to wallahi ba za ki tasiri a gidan aure ba. Sai ki dawo cikin ilimin da za ki sake nema a rayuwa, sai ki nema ilimin girki, ilimin maganan karan kansa, ilimin mu'amala. Dole sai kin nema wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa ya ce masa innaka la'ala khuluqin azim, yana da khuluq mai girma. Saboda haka wannan khuluq din shine dan adam, khuluq shine dan adam. Dole ki tattara ki gyara, ki zamanto wanda ake alfahari da ke. Matukar kin kauce daga wannan hanya, to akwai matsala. Yaya za ki tashi da safe? Karfe nawa kike tashi da safe? Ki duba ki gani a matsayin ki na ya mace. Dole ki tashi da wuri saboda akwai schedules ɗinki a rayuwa. Menene schedules ɗinki? Yaran mu da yawa rashin sanin kansu, iyaye da yawa rashin sanin kansu yasa ba mu da tsari na rayuwa. Karfe nawa kike tashi a rayuwarki? A ce kwata-kwata ki san ki tashi ko da shafa'i da wuturi yi shi da daddare raka uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13, wanda dare Allah subhanahu wataala ya hore ki samu ki ba za ki ba, kin je kin kwanta dare, amma kina neman abu a wurin Allah subhanahu wataala. Ga irin duniyar da muka shiga yanzu, kina nan kina tsoron bin hanya, akwai kidnappers, akwai bandits, akwai Boko Haram, akwai barazana na mazajenmu suna kalle-kallen yan iska a waya, akwai barazanan mata yan iska suna yawo a doron ƙasa. Kina son auren ki zama ingantacce, kina so ki aure ingantacce namiji, kina son ki zauna lafiya, kina son ki kwanta a kabari lafiya, kina son ki samu aljanna, kina karatu, kina so ki fito da first class, kina son jarin ki ya bunƙasa, sana'a, kina son ki ci halal. Kina ganin idan kika kwanta dare baki tashi ba, schedule ɗin nan zai baki abin da kike so? Dole ki tashi ki koya wa kanki wannan yanayi. Idan kika tashi, ki sani cewa ki gode wa Allah da ya sa kika wayi gari a wannan yanayin. Ki ta gode wa Allah. An tashi da safe, kin bayan sallar asuba, kin san ki gaida iyayenki da mutunci da kima. Ki taya ma yadda yake tattara kaya, ki zo ki mata. Mahaifiyarki tana muku albarka, ba ta fushi yadda ya dace. Idan har mahaifiya ba ta fushi, ba ta fushin mummunan fushi, za ki ga 'ya'yan su ma sun tashi da ladabi da biyayya, babu wannan fushin. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yana cewa laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu bil ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ranshi ya baci. Za a aurar da ke, kar ki auren da saurayi zai zo yana neman ki, dan yana neman ki, kina son auren ki ya albarka, a ganki ya kama ki a lungu, ya kama ki a lungu. Dama kin riga kin san kanki, kin san abin da kike nema a rayuwa. Yaushe namiji zai ɗauke ki ya kai ki lungu? Wallahi namiji banda mijinki guba ne. Namiji ki rubuta ki aje, ba guba mai lalata ya mace irin guban ɗa namiji. Duk soyayya da zai gaya miki, wallahi ƙarya yake yi. Ki taka tsantsan. Namiji ne wanda zai iya auren ki da niyyar ya tafi ya je zina da ke kawai ya sako ki. Domin shi ne idan yana da mata huɗu, ya aure ki na biyar, zina ne ko ba zina ba ne? Bai cuce ki ba, ya sako ki, ba shi da addini, ba shi da sana'a, ba shi da mafaɗi, duk wannan ba shi da shi. Kuma kin gan shi ga wando as down, ga kai kaman kwarkwata ya murmuɗa, ki ce shi ke so. A ce to yaran zamani, a maimakon ta zauna ya za a haɗa ta da shi, ya zo kuma ana haifar mana gararan ba a cikin society. A haifar mana gararan ba. Dole ki sani idan zai zo neman ki, ya bi tsari na musulunci. Ba mu da lokaci. Tsari na musulunci ki je ki nema. Muna da malamai a garin nan, a nema ya ake bin tsari. Ki san ilimin sa tukunna kafin ki fara tsaya da wani liga a hanya. Kar ya tsaye da ke a hanya in ya san darajar ki da kimar ki. Idan ya san darajar mahaifiyarsa, darajar yarsa, darajar ƙanwarsa, darajar yadda zai haifa, ba zai tsaye da ke a hanya ba. Ki tabbatar da kina darajar gidanku, kina saka wa iyayenki da alkhairi ba sharri ba. A koma gida a neme ki da mutunci, a kai ki aure, a buɗe ki a leda da mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Dan ya zaunar da ke a cikin mota tinted, ya ja ki lungu a bango, yana tattaɓa ki, ya taɓa sassan jikinki. Ki dawo kina tambayan malamai. Idan muna waya da ki sai ji wani zurɗin ƙaniyanki, zurɗin ƙaniyanki. Ki ji tsoron Allah. Wallahi dukkan mun nan ambassadors ne na society. Kuskuren da muke yi shine mu fito mu ce ai ni ba malama bace. Dukkan mun nan wallahi masu isar da sako ne. Yaya za ki isar da sako idan aka yi kwatance da ke kamar yar gidan malam wani ko yar gidan alhaji wani? Kai yarinyar nan Allah ya mata albarka, tana da kamun kai, kin ba da wani gudumawa a cikin al'umma. Wallahi kin ba da gudumawa a cikin al'umma.
Sai ki ji ana cewa mamanki ba ta da rai, Allah ya mata albarka, babanki Allah ya masa albarka. Amma yau idan aka ganki a mota, aka ɗauke ki, ke ne Implanon, ke ce family planning pills, ke ce abubuwa, ya je ya lalata ki. A dawo an jima ana kina biye biyen bokaye da 'yan tsubu saboda kina son wai gyara kanki. Masifa ce da daraja. Bayan kin san wannan, kin san wayannan ɗan kaɗan da na faɗa, to abin da zai biyo baya sai ki tuna cewa a gidanku akwai babba. Waye babba? Babanki. Kin san darajar babanki, zaki san darajar namiji. Shine wanda Allah subhanahu wataala yake cewa arjalu qawwamuna lin-nisa, sai ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazan nan ba su zama sama da mata da komai ba, sai dai saboda kawai wa'annan mazan su suke ciyarwa, su shayarwa, su suke ba da sadaki, su suke protecting ɗinki, suna da ƙarfin da za su protect ɗinki a matsayin su na maza. Wannan shi yasa duk ɗa namijin da zaki aura, ki tabbatar da iyaye an yi bincike yana da sana'a. Ba soyayya ba ne a ce iyaye sun ɗauke ki sun baki wani gardi saboda baban shi yana da kuɗi. Na rantse miki da Allah, ba a rawa, ba a takama, ba a fankama da kuɗin uba. Ya je ubansa yana da kuɗin, an yarda, ya je ya ɗauki block da ƙarfin block ɗinsa, yana da zuciya da zai ciyar da ke, ya fi miki. Ran da ubansa ya kwanta ya mutu, kuɗi na magada ne, za ki kuka da kanki lokacin. An gama event, an gama biki, an gama rawa, an gama watayawa, kuɗin ya ƙare ko tsautsayi ya hau kan kuɗin. Amma idan naki ne, namijinki naki ne, naki ne, naki ne, ki alfahari da shi. Ki tabbatar da yana nemo halal zai aure ki. Ki tabbatar da halal ɗin da yake nemo zai ciyar da ke da shi, haka ƴaƴanki za a ciyar da su da halal. Zani ki je kina bin kuɗi. Shi yasa Annabi ya ce mana idza atakum man tadawna dinahu wa khulquhu, ya ce fa zawwijuhu. Dinahu wa khulquhu, aka ce mu'amalarsa da mutane, ina ne wurin aikinsa in an je bincike, ina ne yake aiki, ina ne wurin sana'arsa, ya mu'amalarsa da su, masallacin da yake zuwa ina ne, suwaye abokanansa, ya mu'amalarsa da iyayensa da ƴan uwansa, ya mu'amalarsa da maƙotansa, ya mu'amalarsa da matansa idan yana da shi. Very important. Duk namijin da kika ji an ce miki ba shi da manfaɗi, wallahi duk yanda yake son ki, na rantse miki da Allah ƙarya ne. Namijin da ba za a ɗauke shi a ce ga shi a kai ƙararsa ba, ƙarya yake yi. Sai Allah ya ce mana fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Ita wannan macen, ana magana salihan mace, duk wannan abin da na faɗa, wallahi tallahi idan babu tsoron Allah a jikinki ba za ki kiyaye ba. Sai kin san kanki, kin san waye Allah, kin san wutan Allah gaskiya ne, kin san aljanna gaskiya ne, kin san kwanciyar kabari gaskiya ne, kina taka tsantsan da rayuwa, kin san cewa jikinki amana ne, duk abin da Allah ya ce ai za a yi, za ki kiyaye. Muna gayawa me kiyaye wannan a fili a ɓoye, tana taka tsantsan. Muna ganewa? Ta kiyaye hakkokin Allah. Wannan matan tana neman ilimi don Allah ne, ta san ba za ta je ta cuta kanta ba, balle ta cuta iyayenta, balle ta cuta al'ummar musulmai. Ta san wannan. Rashin sanin wannan yau shi ya kawo mu ƴaƴanmu suka lalace. Rashin sanin wannan yau muka ce ƙauyanci ne, mu koma ga sunnar ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rashin sanin wannan yau shi yasa muka rungume ƴan boko, ki je hostel, a kai ki jami'a, a kashe miki miliyoyi sai ki zama mace ta gari, ki taimaki al'umma. Ki je kina wanka tsirara a hostel, kina wanka tsirara, maza sun sadu da ke sun fi dubu, kin lalace, ki dawo kina cewa an miki fyaɗe. Uban waye miki fyaɗe? Uban waye miki fyaɗe? Wallahi mu tsoron Allah. Sannan abin da ya biyo baya shine ki san darajar abinci da darajar iya girki. Saboda rashin mun sa ƙauyanci a gabanmu da rashin wayewa. Wata rana na taɓa wani lecture, na ce ni Juwairiya na iya dafa shinkafa zalla 37. Shinkafa zalla 37, sai aka ɗauka ko yayi yawa. Shinkafa, dishes ɗin shinkafa ya kai 100. A dafa shinkafa a sarrafa shi daban-daban ya kai 100. Ki je ki koyi girki, baiwa Allah. Masara idan an baki, ya za ki sarrafa shi? Ki je ki koya. Wannan ki sani. Tsafta, idan an ce tsafta, da yawa mata rashin sanin kai ba ki san tsafta ba. Tsafta yana farawa ne tun daga zuciya, tun daga imaninki, daga ake tsafta. Ki tsaftace wannan. Idan kika tsaftace wannan, wallahi za ki ga auren ki lafiya. Aure da yawa suna nan lafiya an zauna. An gaya miki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gaya miki cewa ba a samu matsala a gidansa ba, an samu. Amma da yake tsoron Allah irin nasu ba irin namu ba ne, sun zauna lafiya. Matan sahabbai da matayensu sun zauna lafiya. Mata da maza da suka ji tsoron Allah sun zauna lafiya. Amma ke za ki ba da fuska biyu kamar munafuka.
Ko munafukan ko alamun munafuka. Ki ba da fuska a nan daban, ki ba da fuska a can. To wannan tashin hankali ne kuma zai ja mana masifa a rayuwa. Wannan abin da ya kamata mu gane tun ido na ganin ido. Sa'annan mijin da zaki aura, iyayen maza, ina ja muku kunne ko da yaushe. Kun riga kun cinye time ɗinku. Ina ja muku lokaci, ina ja muku kunne. Mu ɗin nan dukkan mu muna son ƴaƴanmu mata su zauna a ƙarƙashin mazaje lafiya. Kina son namiji ya miki soyayya, ya rungume ki, ya hugging ɗinki, ya ji tausayin ki, ya miki wanki in baki da lafiya, ya raka ki labor room, yana "Sweetheart, ya habibati, my love, my life, my heart." Eh, yana kiran ki sunaye, kina son wannan saboda magani ne, lafiyar ki ne. Amma a matsayin ki na uwa da kika haifa maza, kin zauna sai dai ya ci abinci ya bar kwano a wurin. Wani ɗakin ɗanki namiji wallahi akwai tsutsa a kwanukan ɗakin sa, ba a zuwa. Bayan gida ko idan water system ne, ba wanda ya shiga ya shiga. Sai tara wanki kamar dilan Saudiya, sai zai fita gararan ba sai ya ɗauka ya wanke. Ba zai wanke kayansa ba, balle ya wanke kayanki, balle ya wanke na baban shi, balle wata yarsa ya wanke mata ko wani wansa ya wanke, ba zai wanke ba. Saboda magana ɗaya, iyayenku za su zo su ce ai namiji ne, ai namiji ne, wannan namiji ne zai riƙe mata lafiya? Me yasa ba zai ji a jikinsa cewa ba shi da responsibility ba? Wannan yasa ƴaƴanmu maza idan aka yanzu gashi nan mun taru mata, Malam Isa yana ina oho, ba mu san wa zai masa ba. That's just the plain truth. Ko ba ka ba ne? Wa zai masa? Allah ne fa yake ce wal hunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf. Sai ce wal rijali alayhinna daraja. Wannan kyautata wanda namiji yake so a riƙa kyautata masa, mace ma na buƙatar sa. Yaushe za ka tashi? In mamanka da danginka sun san aure yana da daraja, wallahi ran da mamanka ta zo ta same ka a gida kana hira da matarka, ta ci jambaki, ta yi kwalliya, turare na tashi, gidanta turare na tashi, ga ka da jallabiya hammata duwani, wallahi ran da sai ya baci. Wani namijin brushing ma kawai bayi, kafa kamar fasau. Tsabar rage rashin son wanka, in da ya waƙa can shiga ruwan wanka a bayan gida, wallahi ba zai yi ba. Da bakin kazanta. Wai yana so sai an yi magana, sai dare ya yi, babu ciyarwa, ba shayarwa, ba sutura, ba kare hakkin mace, ba sabulu, ba omo, ba kayan kwalliya, ba komai. Sai ya zana cewa kin san dai aljannan ki yana ƙarƙashin kafa na, aljannan ki yana ƙarƙashin kafa na. Kin sani yana kafafa. Ubangijin da kake bautawa shine ubangijin da muke bautawa wallahi. Kana da haƙƙi, muna da haƙƙi, muna da haƙƙi, kana da haƙƙi. Dole mu san wannan. Saboda haka iyaye mata dole mu gyara goyon da muke wa 'ya'yanmu is a very wrong one. Ni mama na, wana ko ɗazun ya kira ni, malama tana kusa da ni tana jina. Presently shi yake ambassador Ukraine. Presently, amma ina gaya muku idan ya zo gida kika bashi ƙarya zai daka miki sakwara. Zai daka sakwara, har yau zai daka sakwara. Zai taimake matan shi. Na taɓa zuwa gidan shi da safe, matan shi ta haihu, matan na bacci, shi yake renon yaro. Da girman sarki masu saboda maman ta koya masa. Wallahi matarsa na bacci ta haihu, ba wata ungozo ma, yana zaune a wurin yana riƙe da yaro, yana reno, ina wasu siya. Amma ke ba za ki ba, kina komawa sai gulma. Shi yasa duk ƴaƴan mu suka koma bautan magani da biye-biyen bokaye, dan ba mu yadda akwai soyayya ta gaske ba. Duk lokacin da kiga ana soyayya ƴan leda, sai ki koma ki je kina ta gulma. Mazaje za su dawo sallama wannan ba za su yi a gida ba, sai ya shiga gida yana yi kamar wani ojuju kala ba, ko shi nan mai gida. Ina kuke? Yara na gudu, mata na gudu. Musabaha wannan yayi salamu alaikum da matarsa ba zai iya ba. Yana nan matarsa na hawa a taɓa, yana da mota, yana gararan ba a gari, kuma kina zaure ke uwa ya kina murna cewa yana wulaƙanta matarsa. Ba kashe duk mun kare ya wulaƙanta ba. Wallahi mu gyara. Mazajen mu ba su da standard saboda ba ma mu gaya musu gaskiya. Dole mu gaya musu gaskiya. Mun taru a nan muna son Aisha ta zama standard mata, a gaya mata gaskiya. Mijin fa sai ya zama shine mai rikon gida, mai neman gidan nan ya riƙe, dole sai ya zama standard. A gaya masa gaskiya. Idan zai yiwu zan ga Isa da daddaren nan kafin bar gari, kuma zan gaya masa. Dan aure ba ta zama standard ta gefen mace ɗaya, dole sai an haɗa guda biyu a zama standard. Jarabawa yana kan mu dukanmu. Ba fa a kawo miki mata kishiya na biyu ko na uku na huɗu shine matsalar ba. A'a, kina tunanin dama ya kasa riƙe ki, idan an zo masifa zai zama worse. Ya hana ki makaranta, ya hana ki islamiyya, ya hana ki sana'a, ya hana ki ya taimake ki da komai, amma ya ce shi baya son mata tana fita saboda baya son ki nan da nan. Ran da ya samu kuɗi sai ya ce ke kuma ba sa'an sa ba ne, ba class ɗinsa ba ne. Kuma ana murna A taimake ki zama daidai da society da muke ciki, ki kama kanki, a duba menene daidai da ke, a taimake ki. Nobody will do that. Sai a barki. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Ina gani dare yayi, ni ka gaskiya zan tsaya nan, abubuwan da dama, amma dai ku kuka jawo kanku. Ni dai na zo garin nan ina jin ƙarfe 2 ko fara ma ƙarfe 2 muna garin nan. Saboda haka kuka yi wa kanku, ban muku latti ba. Amarya ta san ban muku latti ba, dukan ku san ban muku latti, kuka yi latti. Haka ne ko ba haka ba ne? A takbir. A gurguje, akwai wani tambaya da ake so a yi? Amarya, ina so ki san wani abu. Na fara magana tsafta ɗazun. A gurguje, ki san tsaftar zuciya, ki tsaftar zuciya ki, ina nufin ki sallah akan lokaci, ki san waye ubangijin bautanki, ki san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki tsarkake zuciyarki, ba da bin bokaye za ki zauna aure lafiya ba. Ki sani cewa ki riƙe karatun Alkur'ani, sallah akan lokaci, azkaran ki safiya da yammaci. Ki sani cewa ki zama to mai hurumi na gaske, ki zama to mai mutunta iyayen mijinki, mai kimanta su, mai daraja su. Ba a yi miki alƙawarin cewa ba za ki samu wani a cikin dangin mijinki da za su wulaƙanta ki ba, amma ki musu huluk mai kyau, za ki gyara su, za su dawo daidai kuma za su so ki. Jarabawa yana kan kowa. Idan kika yi wannan za su samu alkhairi. Mijinki ki mutunta shi, kimanta shi, kayan shi, inner waist ɗinsa ki gyara shi, ki mutunta, ki kimanta. Abincin shi amana ne, ki gyara kicin ɗinki, ki wanke kwanuka on proper time, ki gyara, ki cire cobwebs ɗin gidanki, ki tsaftar jikinki, hammatanki, maza mazanki, turaren jikinki when you are there da mijinki. Ki san wani abu, kitso akan lokaci, brushing da daddare, babu time na sai mu ƙirga abin da ake brushing da shi. Muna ganewa? Whatever, brushing da daddare, kafan ke zama mai laushi, hannunki, pants ke zama to kina gyara shi yana laushi, mijinki yana taɓa ki kamar mace ba kamar ɗa namiji ba, kina gyara wayannan. In an zo duk inda aka zo ana cewa kina da tsafta, tsaftar da kike da shi ba tsaftar ƙarya ba, ana ganin ki daga kanki zuwa mijinki zuwa ƴaƴan da zaki haifa zuwa kowa, shine tsaftar ki. Allah ya samu dace. Na? Ban san ce ku guji maganin mata ba ni, a'a. Abin da nake so a sani shine maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Idan na ce a guji maganin mata akwai matsala. Muna ganewa? Me ake nufi da maganin mata? Abin da ya kamata ku tambaye Juwairiya kenan. Yi bayani me ake nufi da maganin mata. Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Ko a asibiti akwai maganin mata. Idan aka samu mata tana bushewa, KY gel da ake bata da softening ne maganin mu'amala ne. Abin da nake so ku gane shine, shi yasa na faɗa tarbiyyar iyaye tun daga farko. Na koya mana in za a aure da yarinya tun da wuri, jikinmu akwai major hormones da suke jikinmu. Akwai major hormones da suke ƙwayoyin halitta da suke jikin mata, musamman estrogen. Wata rana idan suka lalace shine zaki ga yarinyar ki kankanuwa bata kai ko ina ba, nono ya lalace, jikinta ya zama bale-bale, tana nan tana yawan ciwon kai, ga sanyi ya kama ta, duk wayannan abubuwan sai an treating. Muna ganewa? Tana buƙatar ni'iman a jikinta, is compulsory, tana buƙatar shi. Domin ba ɗa namijin da yake son mace ba ta da fluid, ba zai yiwu ba. So me za ki yi? Fruits at the right time, sai ki raba abincin ki, ƙarfe nawa kike cin abinci? Ki duba, kar ki wuce ƙarfe 9 baki breakfast ba. Kar ki wuce ƙarfe 9 baki breakfast ba. Ki san me ake nufi da carbohydrate, protein, fats and oil. Shi yasa na yi maganar ilimi ɗazu. Ba za ki je ki zauna gida ki ɗebi kwai guda biyar ki narka ba, kina cin tuwo kawai kina kwanta. Ƙarfe nawa ake cin heavy food? Ƙarfe nawa ake kwanciya bacci? Ƙarfe nawa ake tashi? Awa nawa ake yi in an ci abinci kafin a kwanta? Whatever, akwai abubuwa daban-daban wanda nake bayar da shi sadaka wa mata da maza kullu yau. Me nake faɗa? Idan kika sani a matsayinki na ƴa mace, zuma, musamman zuma maganin mata ne, maganin komai ne. Ko ƙarya na yi? In an ga kina shan zuma, kika samu zuma kika ajiye da habbatu sauda. Allah subhanahu wataala ya yi magana game da habba da zuma alkur'ani, ko bai yi ba? Bai yi ba? Samu habba, samu zuma ki ajiye, kullu yau ki riƙa shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Idan kina da wani ciwo a jiki, ki tafasa habbatu sauda ki riƙa sa zuma da zafi zafin sa kina sha. Muna gane wannan? Hulba is a recommended. My problem din shine yaya measurement din, ki nemi wanda suke da ilimin su baki measurement din. Mun gane? Ɓaure, itacen ɓaure is important to you. Idan mace ta gama haila, na daɗe ina karantar da itacen tumfafiya, na daɗe ina karantarwa yadda ake amfani da shi. Mace idan ta gama haila, me take ci in ta gama haila, ya take gyara kanta in ta gama haila? Na yi maganganu a kai da dama.
Idan kika zo kika ce abin da ake nufi shine kar ki je wata baba bata san kanta ba, shi yasa na yi magana sanin kanki. A je yau komai aka ce miki maganin mata, muna zuwa yanzu nan a mota da ni da malama. Tambayar da aka min shine, dan Allah malama ina da tambaya, na ɗauki kuɗi na na ba mu wata mata tana sai da maganin mata, sai ta ce mun idan wannan maganin mata da kika bayar ɗin nan, kika je kika yi amfani da shi, mijinki duk abin da kike so na kuɗi a wurin shi karɓa. Wannan tsafi ne yayi. Me yasa ladabi da biyayya ki ba zai karɓa miki kuɗi a wurin sa? Me yasa iya maganar ki ba zai karɓa miki magana ba? Bai ba zai karɓa miki kuɗi a wurin sa ba. Me yasa? So da haka ake ruɗan ki. Idan kin yi karatu kin san wayannan abubuwan da zai taimake ki. A kin ci vegetable da kyau, kin sha cucumber nan. Idan kika nika cucumber kika blend din shi da albasa, kika sa mata zuma, da ke da mijinki za ku iya sha. Na ba da abubuwa da dama. Albasa idan kika yanka ta, kika sa mata kanumfari, kika nemo rosemary, in kin san rosemary, ki tafasa su, shayi ne ki riƙa sha. Na ba da wani fa'ida, na ce ki samu ganyen na'ana busasshiya, ki zuba a tukunya, ki samu kanumfari cokali ɗaya ki zuba, ki samu garin hulba cokali ɗaya ki zuba, ki samu garin habatu sauda ki zuba, ki jika tsamiya ki zuba daidai da kike son tsamin, a sa ruwa ya tafasa, ki juye shi a flask, ki riƙa sa zuma kina sha, da ke da mijinki kuna sha. Yana maganin basir, yana wanke mara, yana ƙara ni'ima, yana cire zazzaɓi, yana cire shawara. Amma ba za a ce mana abin da zai gyara ki na halal, wanda kika san fa'idarsa, kika san ilimin saki. Amma ban ce miki yarinya kamar Aisha za a aure da ita ba. A ba ta cincini ta ci, a ba ta baru, a ba ta kaji, a ba ta kayan ciki, a ba ta bakin tsini, a ba ta farin tsini, a ba ta ɗakin maza, a ba ta dakan mata, a ba ta tura ita kadai a mara, ta mai da kanta dabba, a mai da ita dabba, ta zama kamar jaka. Not what I mean. This is not what I mean. Da haka muka zama wani iri. Miji yana wulakanta ki, ya yi tafiya wata 7 baya nan, ya tashi dawowa, kin je kin ci bashin magani don ki satisfy saboda kin zama dabba. What rubbish. Bai ciyar da ke ba, bai shayar da ke ba, bai suturta da ke ba, bai san darajar ki ba, bai san kimar ki ba, sai akan gado. Are you mad? Are you out of your senses? Move, woman. Move. Be the woman of yourself. Be proud of yourself. Call yourself that woman. A takbir. Ba na ganin zinace zinace, iyaye da yawa sun koya wa yaransu zina wallahi. Iyaye da yawa sun koya wa yaransu zina. Dalili, sun tura musu abin da ya fi ƙarfinsu. In tana da matsala ne, mu buɗe yaran mu ƙawayen mu ne. Let's talk to them. An tashi a wannan era, if you are the one playing that, you are the one, the only one left in that era. Be a woman of status, be a woman of caliber, be a woman of standard, be a woman of capacity, be capacitated. Ki zama capacitated woman. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Dan Allah idan an koma gida mata, wata MC na ta yi wani addu'a ɗazu, ta ce tana so mazan Gamawa su san sunna ta shigo Gamawa. Haka ne ta faɗa ɗazu? Haka ne? Wannan 'yan mata kuna ji na kuwa? Ko kun yi make up ne ba kwa ji? Kuna ji? Idan kika koma gida yanzu ku duba, wataƙila da kwana na ya ƙare da ya zama labari. Haka ne? Haka ne? Na roƙe ku dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah. Abin da nake so da mu shine idan kika koma gida, ɗan kurakurai da kike da shi tsakaninki da mijinki, ki haƙuri. Ki zauna da shi, ki roƙe shi gafara. Ki gyara mu'amalarki da mijinki. Ki ga darajar shi da kimarsa. Abubuwan da kike yi ba daidai ba tsakaninki da Ubangiji, ki nemi Allah gafara. Ki gyara ibada, ki gyara mu'amala ki, wallahi babu lokaci. The little time you have, utilize it. The little expensive time, utilize it. Be proud of that time. Time is money. Time is precious. Time is gold. Muna ganewa? Yaran mu ƙanana, a je a faɗa gaban baba, gaban mama, roƙe ta gafara. Nemi abin da za ta miki albarka, ku rabu lafiya. Mu canza society. Next time idan ina shigowa Gamawa, a ce tabbas Malama Juwairiya ta shigo Gamawa. Allah ya muku albarka. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji gangan jiki tsira.
Ya tsira. Zan ba da wannan abu magana ga MC wannan taro. Allah Ubangiji mana albarka, Allah ya zauna da Aisha lafiya, ya zauna da ita da mijinta lafiya. Yan baya da basu samu mazajen aure ba, Allah ya ba su nagari. Allah ya mana albarka. Yan agaji da kuka yi ta hidima da mu, Allah ya saka muku. Yan garin nan masu kirki, Gamawa, this is my second time of coming to Gamawa, and I really appreciate all of you. Thank you for the love, thank you for the concern, thank you for the respect, thank you for the honor. Allah ya muku albarka. Thank you so very much. Thank you. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.